نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo 19 ga watan 4 2022. Malam, mutum ne ya mutu watannin baya, yana da hannun jari da ya shekara a wannan watan. Shin ya halatta a fidda mishi zakka? In lokacin zakka yayi bai mutu ba, bai rasu, bai fitar da zakka ba ya rasu, kaga zakka ta zama bashi a kansa. Kafin shayar ta dawo gado, to sai an fitar da wannan haƙƙin Allah wanda lokaci yayi kuma ya kai nisabi kuma ya shekara kuma mallakarsa ne, ya cika sharaɗi, milkun kamil, haulin kamil, nisabun kamil, to kaga dole a fitar da zakka. Menene matsayin shafa mantileta a hanci mutum yana azumi daga waje-waje? A sa shi a can ciki ɗin nan shine malamai suke ga cewa kamar kan ra'i yar'a haulal ima yushiku an yaka a fihi, saboda hanci da baki su ne kai tsaye azumi yake karewa. To duk wani abu da zaka cusa a hanci ko ka cusa a baki, to kai hankali ka zai iya shigewa ya zame maka matsala. 50,000 daga kamfanin Alƙasim Suya. Allah ya ji kan Alƙasim Suya, bawan Allah mutumin arziki, Allah ya ji kansa. To kamfaninsa sun kawo 50,000 a saka asusun marayu. Allah ya sa albarka da ƙauna, ya kauda fitintunu a cikin kamfanin kuma ya ƙara musu albarka, shi kuma Allah ya ji kansa. Turmin zani biyu daga wasu ƙawaye suka ce a yi musu addu'a. 3,600 daga makarantar College of Nursing Gombe, mun fara jarabawa, Allah ya ba ku sa'a. Yadi biyar da riga da wando, Allah ya biya mun buƙata, a ba marayu. 210 daga ɗaiɗaiku, Allah ya biya musu bukatu. Sauran addu'o'i kamar za a ma iyali na aiki na kidini, a taya ni da addu'a. Rashin lafiya yaro na tun da na haife shi shekara 2, yayunsa wuyansa baya tsayawa, an je asibiti kuma. Allah ya shirya mana da yaranmu. Yawan sace-sace a unguwanninmu, Allah duk wannan rashin aikin yin ne. Matasa ba aikin yi, ba dole kajinku da ƙyaurenku da tagoginku da kayan wankinku da takalmanku duk sama za a yi da su da faɗi ba. Allah ya shirya mana su, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Allah muna roƙonka ka ba Najeriya lafiya da zaman lafiya. Fitintunun rashin tsaro Allah ka inganta mana. Tattalin arziki Allah ka inganta mana. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Zaɓe da yake tunkaro mu, Allah ka zaɓa mana nagari. Allah ka canza mana mummunan hali zuwa kyakkyawa. Allah ka tabbatar mana da alkhairi duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد.